A wannan dai shi babban kwamiti ya amince a matsayina na shugaban yaɗa labarai mu sanar da cewa alhazai ɗin ga hukuncin da aka yi, $100 shine kuɗin hadaya bana a wato alhazan jihar Bauchi.
To ranka daɗe, kun sanya wani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni mai suna Alhaji Yayanu Zainabari, shugaban kwamitin yaɗa labarai na wato Amir Hajji Team na 2024, wanda akalla mun je kamfani akalla guda huɗu domin tantance mafi alkhairi a alhazan jihar Bauchi. Domin kowa saninsa ne, tun kafin mu taho mai girma gwamna yana nuna damuwarsa akan yadda yake samun labarai akan batun hadaya. Wannan kwamiti jiya mun tattauna, mun samu matsaya wanda muka kawo report a babban kwamiti, aka haɗu da ita ma'aikatar jin daɗin alhazai da kuma shi wannan babban kwamiti na Amir Hajji. To a taƙaice dai alhamdulillahi an ɗauki wato matsaya. A matsaya da aka ɗauka yau, kafin a ɗauki matsaya an kira su kamfanin da ake ganin yana da inganci kuma mafi sauƙi ga alhazan jihar Bauchi. A yanzu kuɗin hadaya da alhazin jihar Bauchi zai biya shine $100. Wannan $100 ita ne za a yi wa mutum hadaya ingantacciya, kuma wannan kwamiti da mai martaba ya naɗa a ƙarƙashin shi wato Honorable Jamilu Barade zai sa ido ga dukkan alhajin da ya biya kuɗinsa ta hannun wannan kwamiti. Za mu tabbatar cewa an yanka masa rago kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. So wannan yasa muke kira ga su alhazan jihar Bauchi a matsayinsu na masu biyayya, masu bin doka, muka haramta wato mutane gurɓatattu masu shigowa gidajen alhazai, musamman mazauna nan wanda ba sa tsoron Allah, su zo su karɓi kuɗin alhaji riyal 200 ko 300 su ce za su masa hadaya, su je ba su yi ba. Wannan muka kaucewa, shi yasa aka tsaya aka jajirce, kuma alhamdulillahi ga dukkan alamu wato kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Don haka muna kira ga su maniyyata, muna kira ga dukkan alhajin da ya zo daga Bauchi, muna so ya ba da kuɗinsa kuma ta hannun jami'ai da suka sani. Su alhazan da suka fito daga ƙananan hukumomi, dama akwai shugabanninsu, wato Amir Hajji na ƙananan hukumomi da shugabanni da mataimakansu. Su za su ba su fom su cika da wato nambar passport ɗinsu da nambar bizansu da wannan kuɗi $100, wanda kowa za a ɗauko sunansa da kuɗinsa. Kuma da zaran an tattara kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba, su wannan kamfani mun yi agreement duk wata takarda da ya kamata su bamu na shaidan gwamnati ta amince da su domin wato yin wannan aiki. Mun gani mun tantance, na tabbata in dai ba wani abu daga Allah ba, wato hadayar bana mai girma gwamna kansa zai yi bacci mai daɗi a yanda aka san matsaya kan hadaya. Alhamdulillahi mun nemi kashi 10 daga ragunan da cewa wannan kwamiti zai biya na yau alhazai hadaya. Wato idan alhazanmu sun kai 2,500 ko da 600, wato kashi 10 na yawan wannan raguna muka nema ga shi wannan kamfani domin a soya wa alhazanmu, a sa musu a kwantena mai inganci domin kowa a bashi ya san cewa an yi wannan hadaya ɗin. To.